Juwairiya ba. Zuwa ta gidan Annabi tana neman Annabi ya taimake ta ɗan abin da za ta biya fansa. Tana shigowa gidan kawai sai Aisha ta ganta, ke me ka gidan nan? Ta ce wallahi na zo ne mai gidan ya taimaka min da ɗan abin da zan biya fansa. Ita Aisha ta fahimci Annabi 100%. Da ce to sai ki marmara ki bar gidan nan, ba a taimako a gidan nan. Akwai abin da ke gudu ne. Idan to uwar mai gida ta kore ki sai ki zauna. Tana zuwa zaure kawai sai ga Annabi zai shigo. Kayanta ya tsinke. Ke lafiya? Ta ce dama wajen ka na zo. In ke ne baki da kan gado sai ki ce sai uwar gidan ta kore ni, sai ce to tafi. Ba ruwanki da abin da ya faru a cikin gida, faɗi bukatan ki kawai. Yanzu sanda al'umma filin kiyama suka je wajen annabawa neman ceto, sun ba annabi labarin sauran abin da annabawan suka faɗi, da suka zo sun faɗi bukatansu ne ko ba shi suka faɗi ba? Na ruwanka da ka je wajen wani, amma ka je neman aure to sai dai ki haƙuri. Kin san cewa mu ustazai ana zagin mu duk garin nan, kowa na cewa ni yaudara nake yi, to ka fara sa shakka a cikin ranta. Dama kai mai yaudari ne duk gari ma shi an sani. Ina ruwanka da wannan? Mun gano wannan da kyau ko? Ka je mata a lafiyayyen waliyinka kawai. In ta jo ta magana daga baya ka san da zaka kare kanka. Amma ba rami me ya kawo rami in banda kai mashirmanci ne. Wallahi dama na zo ne dan taimaka man saboda matsala kaza da kaza da kaza. Sai Annabi ce kin yadda in biya miki fansan aure ki? Abin da Aisha take gudu kenan. Ta ce na yadda. To ko kai ne fa? A ce za a biya ma kanwanka aure ta, za ka yi da ko ba ka yadda ba? A nan da nan ta ce ta yadda, sai aka ce to wuce ɗaki na kaza. Ka san shi Annabi haka yake, ba wani magana wai wani ƙato ya zauna yana ɗaura mashi wani aure. Ba wannan. A gama shi Allah ya ba shi wannan daman. Ki je sa sannan na kan kwana nan ne ɗakin ki. Allah ya sa mu dace. Kai wannan karatu dai yau akwai maganan abubuwan. A duk darajar ki dai baki kai na Aisha ba, kishiyoyinta 8. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kuma ya aure da sai ce.